Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta nemi sayen ɗan wasa Neymar idan har Sheikh Jassim bin Hamad ɗan ƙasar Qatar ya yi nasarar sayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, Jude Bellingham, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 19, ya zaɓi tafiya Real Madrid, to amma kuma cinikin bai tabbata ba kasancewar ƙungiyar ta Sipaniya ta ce za ta biya Euro miliyan 120 kawai akan ɗan wasan, inda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta nemi fiye da haka. A nan kuma, Tottenham na sa ran karɓar tayin ciniki Harry Kane daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, saboda ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙara sha'awar sayen kaftin ɗin na Ingila, saboda ana sa ran tsohon mai horar da ɗan wasan Pochettino a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a nan gaba. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin, Daniel Levy, baya son sayar da Harry Kane ga Manchester United ko Chelsea, kuma a hakan ne United ta tanadi ciniki tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ko kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗan ƙasar Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 23. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ke ƙasar Ingila na shirin zawarcin ɗan wasa James Milner na Liverpool, kasancewar ɗan wasan tsakiyar na Ingila mai shekaru 37 zai zama bashi da wata ƙungiya, zai kuma bar ƙungiya a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Chelsea na son musayar masu tsaron raga tsakaninta da Inter Milan, inda take son golan Kamaru Andre Onana mai shekaru 27, amma kuma Milan ba ta da sha'awar karɓar golan Sipaniya Kepa Arrizabalaga, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke son a yi musanye, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, tauraron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, wato Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, na ƙoƙarin shawo kan abokin wasansa na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa Randal Kolo Muani da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt domin ya koma su haɗe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Arsenal na shirin zawarcin ɗan wasa N'Golo Kante na ƙasar Faransa, ɗan wasan Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Chelsea za ta fi son sayar da ɗan wasanta na ƙasar Croatia ga wasu ƙungiyoyi na waje ba na gasar Premier League ba, inda rahotanni suka tabbatar sabon kociyan Tottenham Thomas Tuchel na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Croatia, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ana sa ran ɗan wasan gaban Canada Jonathan David ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ce kan gaba a zawarcin da take wa ɗan wasan. Chelsea da kuma Paris Saint-Germain duka an bayyana cewa suna zawarcin ɗan wasan na ƙasar Canada, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Alejandro Garnacho, ɗan ƙasar Argentina, ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya sa hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ya sabunta kwantaraginsa na shekara 5 a ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A nan kuma, tuni attajirin nan na ƙasar Qatar mai ƙoƙarin siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Sheikh Jassim ya miƙa tayin ƙarshe ga iyalan Glazer a kan sayar masa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. Ya miƙa tayin Euro biliyan 5 tare da alƙawarin cire duk wasu basussuka da kuma saka hannun jari a ƙungiyar mai yawa. Ya yi alwashin farfaɗo da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun daga kan stadium Zuwa ga filin tirenin da kuma filin wasa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun kashe Euro miliyan 60 a kan ɗaukar ɗan wasa Richarlison ɗan ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, amma har yanzu ɗan wasan bai jefa ƙwallo ko da guda ɗaya a gasar cin kofin Premier League da ke ƙasar Ingila, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana da cewar ɗan wasa Ousmane Dembele ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan da ke fama da yawan samun rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce ke zawarcin ɗan wasan, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi masa kuɗi Euro miliyan 50 ga duk ƙungiyar da take son sayen ɗan wasan idan ta tabbata za ta sayar da shi.